Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin nan dai ne mai suna Rumasa'u, wanda Safiya Miss Zeman ta wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Sai dai kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa don mu sanar da ku ƙayataccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Rumasa'u kashi na 41. Allah momi, ni dai hakan na samu kaina cikin lamarin, to Allah ya yi miki amin, ta ansa cikin dariya. Suna aikin momi ta yi gyaran murya ta soma da cewa, kamar yadda Hamid ya so sanar miki kwanaki cewa Umma da mama, wato mahaifiyata da mama Mairo, ciki ɗaya suka fito, to haka yake. Sannan kuma su uku kaɗai mahaifiyarsu ta haifa da mahaifinsu. Allah ya mata rasuwa lokacin Umma na dab da yin aure. Kin ji dalilin zaman su mama hannun Umma har suka sami ilimin zamani daidai misali, daga nan ta aurar da su rana ɗaya. Mama ta auri mahaifinmu mai suna Yusuf, shi ɗan asalin garin Bauchi ne, aiki ya kawo shi garin Kaduna har Allah ya nufin aurensa da Juwairiya, wato mama. Ita kuwa mama Mairo wani ɗan kasuwa ta aura haifaffen garin Kaduna. Duk cikinsu ukun mama ita ce mai haƙurinsu, domin abin duniya baya gabanta. Don kusa da ta kawo baba a matsayin miji, Umma korarsa ta yi, ta ce ba za ta auri shagalalle ba wanda bai san mutuncin kansa ba balle na wani. Kuɗinsa ma ƙila na haramun ne saboda yana da kuɗi, gashi yaro matashi amma sai naira. Umma ta san halayyan baba na son 'yan mata, musamman baba na son 'yan mata kyawawa da kuma iya zuwa gidan gala ya yi taɓarin kuɗi, saboda gidan da yake zaune maƙwabtan juna ne suke. Sannan ta sha gargaɗin mama akan ta daina gaisawa da shi, wai kada wata rana ya ce yana son ta, don ba mutumin kirki ba ne. To sai gashi kwatsam ta kawo mata shi a matsayin miji da za ta aura. An yi rigima sosai kafin Abban Hayatuddin, Abban su Hubbi, ya yi nasarar shawo kanta ta amince. Ba da son ranta ba aka sha shagalin biki, wanda naira ta yi kuka dangi 'yan Bauchi otal guda ya kama musu suka sauka har zuwa sadda aka kammala biki ya sallame su suka koma cikin gulmar irin duniyar da ya tara. Umma ta ci gaba da jin haushin baba duk kuwa da shirman da yake bata tare da shakkarta. Duk kuwa da girman da yake bata tare da shakkarta, amma bai sa ta duba ta raga masa ba har zuwa lokacin da aka haife ni. To samuwa ta a tsakani ne har ta sassauta masa, amma ana yaye ni ta amshe ni, wai kada na yo gadon mugun halinsa. Na zo na yi ta aure ina fitowa halinsa na auri saki ya biye ni. A lokacin na dawo rabon Umma, Hubbi na da shekaru 5, don tsakaninmu shekaru 3 da watanni, domin shi sa'ar yayana Muhammad Kabir ne wanda ya rasu yana da watanni 2 a duniya. Wannan shine sanadin shakuwarmu da Hubbi, domin yadda Umma ke sanar min duk da ƙaramcin shekarunsa yakan iya hidima ta kuma ya koma tamkar mace wurin rainona, har ya kawo bana bacci sai tare da shi. A nan ne mama idan ta zo ta samu Umma na yi masa faɗa akan ya bar ni na huta, sai ta ce, ayya yaya ki ƙyale shi, a Aminatu ta Ahmadu ce ko bayan raina. Wannan kalma ya zauna mana rai ni da Hubbi, tunda har kwanan gobe mukan zolayi junanmu ta hanyar ambaton kalmar. Dota, babban abin da ya koma haifar da rashin jituwar Umma da mahaifina shine aure saki, domin mutum ne mai son rayuwa amma ba ta hanyar fasikanci ba sai ta hanyar yin aure-aure. Domin a yadda na samu labari da kuma wanda na gani ya yi aure-auren mata kusan 17. Domin ko kafin a haife ni ya auri mata shida, kuma duk matar da ya aura ba ta wuce wata 2 zuwa 3 a gidansa sai ya sake ta ya aure wata kafin wacce ta cika idda, domin yana da kuɗi kuma yana da kan samunsa, saboda bayan aikinsa yana business, sannan ya gaji dukiya mai yawa wurin mahaifinsa, sannan kuma shi kaɗai ne ɗansu wanda ya bashi wadatacciyar dukiya. Duk yadda ya so da kuɗi kuma shi ne yake jefa shi cikin rayuwar arziki. Mahaifinmu na sakarwa mama kuɗi sosai, domin duk cikin su mama ta fi su dukiya. Zamawar baba mai aure saki sai ya janyo mama shiga damuwa na kishin abun, kuma ga surutun jama'ar duniya suna ɗaukan cewa mama ce ke yin asirinsu na fulanin daji take korar kishiyoyinta. Nan ko ba su san mama ta fi kowa shiga damuwa akan abin da yake aikatawa ba, domin wannan halin da yake yi da kuma surutun mutane ga na danginsu da ya maida su wofi, domin duk arzikinsa bai damu da zuwa mahaifarsa ba, sai dai su ɗin su zo gare shi ya yi musu alkhairi mai yawa.
Su koma, sai su ma suka soma zargin mama akan ta raba su da ɗan uwansu. Ya tare a ƙarƙashinta da danginta. To waɗannan lamuran su ne suka taru suka janyo wa mama kamuwa da ciwon hawan jini tare da zuciya. Sannan ko da ta zo wurin Umma da matsalarta dan ta sami sanyin zuciya, sai Umma ta rufe ta da faɗa, ta ƙi sauraron ta. Idan ta matsa sai ta ce mata ai ita ta janyo wa kanta, tunda sabida sai da ta nuna mata so ta nace sai da ta aure shi saboda ta hango bai da halin kirki, amma ta kafe. To yanzu babu ruwanta, komai ya mata ita ta jawa kanta. Tun mama na zuwa wurin Umma domin sanar mata da matsalar ta har ta daina, sai idan mama Mairo ta zo gidan da take bata shawarwari. Baba ya ci gaba da auri sake har zuwa tasowa na na soma fahimtar halin da yake ciki, domin in na je wa mama hutu sai yaran unguwa su ta ce min, "Ku kalli mai farin bararoji wacce maman da ke sanyawa ana sakin kishiyoyinta." Duk da ina karama, to amma kalaman na yi min zafi. Idan Hubbi ya zo sai in bashi labari, shi kuma ya bi yaran unguwa ya ta duka, har sai da mama ta ce ta yafe zuwa hutu na wurinta, tunda ina tafiya na bata da fitina. Ciwon mama ya soma tsanani, amma ba shi ne ya sa baba yin hankali akan aure sakinsa ba. Abu ɗaya ya yi ganin hankalin mama ya ƙi kwanciya shine ya gina mata sabon gida ya maida ta tsohon, kuma ya ci gaba da auro matarsa yana saki tamkar yana sancin riga. A cikin haka mama ta samu ciki mai bata wuya ainun, domin ciwukan jikinta a wannan tsakani suka taso haikan, dan har baba ya so a zub da cikin ko ta huta da wahalar da take ciki, Umma ta hana. Haka mama ta haifi Mahmud lokacin ina dab da kammala karatun sakandare, domin ina ajin ƙarshe aka haife shi, yayin da Hubbi kuwa ya soma karatunsa a jami'a a fannin kasuwanci. Momi kenan, ke da Uncle Mahmud maman ku ɗaya baban ku ɗaya? Umma ta katse ta tare da cillo mata tambaya. Yi, Mahmud ƙanina ne, yayin da Hamid kuma ƙanin Hubbi, amma ba shi ke bi masa ba. Dan sai da aka haifi Hafiz sannan Hamid ya zo ya zamo auta, yayin da Hassana take babban yayansu, domin da 'yan biyu Umma ta soma haihuwa, sai dai Husaini ya bar su tun yana yaro. Ikon Allah, to Momi, ta ya aka yi suke kiran ki da Momi a maimakon su kira ki da anti? A sannu za ki ji dalili, daughter. Ke dai ki ci gaba da bi na, ai labari a taƙaice nake baki domin cika alƙawarin jiya da ban samu na yi ba. To Momi, ina biye da ke. Ki dai kula min da stew da miyata, kada garin sauraron labari ki kona min miya. Momi, yanzu dai mu kammala haɗa breakfast kafin su fito. Sai ki ƙara samun tunda da sauran lokaci. Oh, hakan za a yi, sarkin dabara. Dariya Umma ta ƙalƙale da shi yayin da Momi ta kai mata rankwashi tana mai jin daɗin ganin walwalarta. 7 saura suka kammala komai, Momi ta bar Umma tana shirya tebur, aikan tana gamawa ta biyo bayan Momi lokacin tana shirin shiga wanka. Kankame ta ta yi ta baya cikin cewa, "Wallahi ba haka muka yi da ke ba Momi. Ki cika min alƙawari kawai sannan ki shiga wankan." Daughter, Allah za ki ja na fasa ƙarasa miki labarin. Momi, ki yi haƙuri. To sake ni. Sakinta ta yi ta zauna gefen gado tare da tura baki ta ce, "Tafi ke ma ki wanka." To, ta amsa tare da nufar hanyar fita, amma tana ganin Momi ta shige bedroom sai ta dawo ta zauna ta ɗauki magazine tana duba, duk da ba karatun za ta yi ba. A tsakiyarsa ta ci karo da wannan diyarin da ta tsinta a garden. Ta ɗauka tare da tsira rubutun cikin ido tana son ganin mamallakinsa. Motsin fitowar Momi yasa ta ajiye da sauri ta koma latsa wayar Momi kamar mai yin game, saboda ba ta son ganin ɓacin ran Momi, tunda ta fahimci nuna son jin wani abu game da diary ɗin na ɓata ran Momi. Yanzu baki je kin yi wankan ba, daughter? Momi, ba za ki fahimci yadda nake son jin ƙarshen labarin nan ba ne kawai, shi yasa kika nace in je na yi wanka. To yayi, sai ki nemi wani ya baki ai tunda kin koma ƙazamiya. Please Momi na, kada ki yi min haka. Allah kuwa zan yi wankan, kin san bana son datti. Na ji min shiru da surutun ki na fama. Momi na, ji fa kina cewa mai surutu yana da kaifin basira. Bata kula ta ta ci gaba da shafa manta. Bari in zo na taya Momi na kwalliya, ta ambata cikin yar dariya. Kina matsuwa nan sai na kwaɗa miki mari. Wayyo, ta furta cikin kare fuskar ta tamkar wacce aka mara ɗin. Sai lamarin ya ba Momi dariya ganin haka. Umma ta isa gabanta ta ja ta zauna. Ta zuba mata ido tana kallon yadda take shafa powder har ta kammala gyaran fuskar ta fito fes. Numfashi Umma ta ja tare da cewa, "Ni kan ban iya doguwar kwalliya wallahi, sai na ji duk na gaji. Shi yasa ai har yanzu kika kasa iya komai na kwalliyar mata." Momi, da wuya ne. Dan baki sa kanki ba ne kika ganin wahalar sa. Momi, an uncle zai koya min. A ina zaki koma zama da shi da zai koya miki kwalliya? Idan mun yi aure mana, ta furta cikin ranta, amma a zahiri sai ta ce, idan suka dawo UK ai gidansu zan zauna. Murmushi kawai Momi ta yi ba tare da ta sake magana ba, ta nufi closet ɗin kayanta.
Momi, ko kina ganin Uncle ba zai zauna da ni a gidansa ba? Ni kam ban sani ba, sai dai ki tambaye sa ki ji, dan ba mai shiga lamarin ku ya ji kunya. Momi na kenan, wallahi ina son Uncle Hamid kamar raina, amma ba zan taɓa bari ya fahimta ba. Hakan ya kamace ki, Momi ta furta a taƙaice. Momi, ko kina ganin da matsala ne akan ƙaunar da nake masa? Ke ni raba ni da shiriritanki, ki zo na ƙarasa miki labarin ko na huta da mutanki. Murmushi ta yi ta iso gaban Momi wacce ke zaune saman kushu, ta zauna tare da kwantar da fuskanta akan gwiwar Momi. Shafa sumar girarta Momi ta yi ta ɗora da cewa tunda mama ta haihu sai jikinta ya kuma rikicewa saboda ciwon zuciya ya mata mugun kamu sama da hawan jini, domin ita irin matan nan ne masu zafin kishi da zurfin ciki, sannan ta san darajar mijinta sama da komai, domin duk yadda kuke ba ta yadda ka aibata mata miji, duk da ta san ɗabi'arsa na aure saki hali ne marar kyau, to amma ba ta son a zage sa. Kasancewar ƙaddararsa ce ya zo da hakan, domin kuwa akan haka ta rage zuwa wurin Umma saboda zancen ta kenan aibata baba. Ita kuma mama hakan na ɓata mata rai, domin ko da a can baya da take kai mata kukanta akan da ta yi masa magana ne ya daina auri saki, ba wai ganin aibinsa ba. Son da mama ke yi wa baba ba mai misaltuwa ba ne, haka shi ma yana son ta da kuma daraja ta, dan bai haɗa ta da kowa ba, haka bai rage ta da komai ba. Fannin jin daɗin rayuwa matsalar da shi kenan auri saki, wanda mama ta sanya kishin hakan, sannan kuma ta kasa tunkarar baba da zancen gudun kada ransa ya ɓaci. A cikin haka Allah ya amshi rayuwarta lokacin Mahmud na ƙarami. Faɗa miki halin da na shiga ɓata ba zai ma taɓa yiwuwa ba ne, domin iya tashin hankali na shige sa, wanda sai da na kwanta a asibiti kafin daga baya na dangana. Babanmu kuwa halin da ya shiga ya fi nawa, har shi ma ya sa dangana a ransa ya ci gaba da rayuwarsa. Muke ci gaba da binta da addu'ar samun rahamar Ubangiji. Rahamar Ubangiji. Soyayyar uwa da ɗiyanta abu ne wanda ba mai iya shiga tsakanin shi. Shi yasa da kike kuka rasa mahaifiyarki na ɓoye ina taya ki, domin ya taso min da nawa mikin. Haka sadda mamanki ta rasu na shiga damuwa mara misaltuwa, duk saboda tuno mahaifana da ɗiyata takwararki. Momi dama ni hannun da Momi ta ɗaga mata yasa ta kulle bakinta ta yi shiru. Idan kika sake min tambaya kin kawo ƙarshen jin labarin kenan. Ba zan sake ba kuwa Momi na. Motsa yatsunta Momi ta suka ba da sauti, ta gyara zama tare da cigaba daga lokacin daga inda ta tsaya. Daga lokacin na zama uwa ga Mahmud, domin duk abin da kika sani na uwa ke yi wa ɗanta ni ke yi wa Mahmud, saboda tazararmu da shi shekaru 15. Kin ga kuwa na isa rainon jariri, don karatunmu da Hubbi ya yi sauri saboda hazaƙar mu, shi yasa muka kammala secondary school da wuri akan wasu. Zamowa ta na ɗaukar ragamar renon Mahmud, sai ya tashi da kira ta Momi, wanda Hubbi ya koyar da shi. Ina shekaru na uku a jami'a muka yi aure da Hubbi, wanda ni a lokacin ba aure a gabana, domin ina Zaria ya iso har makaranta ya ɗauke ni da nufin zuwa weekend. Maimakon haka sai gabatar da ni ya yi gaban su Baffa Tukur ƙannen abbansa akan cewa ni ce zaɓinsa, kuma da amincewa ta zo sanar da su. Kallonsa kawai nake yi na kasa musawa, saboda na tabbatar da cewa ni ma shi ne zaɓina. A nan fa rigima ta ɓalle, wai ya yi masa rashin kunya dan sun ce ya zaɓi ɗaya cikin ƙannensa shi ne zai kawo dangin uwarsa masu asiri, ya ce ita ce zaɓinsa, to bai isa ba. Daga wanda zai ba wanda zai shiga masa gaba wurin neman auren. A nan ne Umma ta buɗe masu wuta, suka yi ta ɗauki ba daɗi, lamarin da ya tunzura abbansu ya kira abokanan arzikinsa da wasu daga cikin dangi masu goyon bayan abin. A cikin sati aka ɗaura aurenmu da Hubbi, dan ko baba a waya aka nemi izininsa saboda lokacin baya ƙasa. Aurenmu ya zo da abin mamaki, dan a satin Abba ya bawa Hubbi damar samun gida a Zaria muka zauna don in koma ya ɗora masters nasa. Wannan dalili shine mafarin nuna min tsanar da dangin su Hubbi ke kan yi, wanda har kwanan gobe ba su dawo kan hanya ba. Hakan shine ya ƙara ninka tsanar Umma a zukatansu. Gashi kuma Hubbi ya yi kuɗi na kera sa'a, yana da ƙananun shekaru, sannan ya nuna bai da ra'ayin yi min kishiya, wanda hakan shine babban burinsu. Bayan na kammala karatu na, Hubbi ya gina min gida madaidaici muka tare, sai dai batun haihuwa shiru babu labari. Na sami wasu shekaru kafin in samu haihuwa bayan na yi bari. A ƙarshe na haifi ɗiya mace wacce aka sa wa suna Rumasa'u. Tana da shekara 2 ta rasu sakamakon goyon filo da mai renonta ta yi mata, wai ganin ta sami bacci sai ta fito ta barta. Ko da za ta duba sai gawa muka samu. Wannan dalilin ya ƙara min tsanar ajiye 'yan aiki da kuma sharrin da Mama Zulai ta ƙulla min. Ta janyo gardi ya shigo min har bedroom ina wanka, ga Hubbi ya shigo lokacin ya gansa ido da ido. Aikan wannan lamarin ya girgiza min aure, wanda maƙiya suka yi ta murna, a ƙarshe suka sha kunya, domin komai ya daidaita ta bakin ƙaton da tsohuwar banzan ta turo min.
Ya tako har gidan Umma ya bayyana aikin da aka sanya shi tare da neman gafara ta. Ita kuma ta gudu bayan ta sace mana kuɗi mai yawa, kuma bai mata amfani ba dan 'yan fashi suka sace a hannun yaronta. Yanzu haka tana can cikin rayuwar wulaƙanci saboda dangi sun gaji da jinyar ta duk sun watse, yaranta kuwa ba nagari balle ta samu mai kula da ita. Ƙarshen mai cin amana kenan tun a duniya kafin ya je lafira. Babanmu kuwa garin auren aurensa ya kwaso ciwon sanyi wanda bai san yana da shi ba sai bayan ya tuba ya koma ga Allah, domin tun rasuwar mama ya soma saduda. Cutar sai da ta gama yi masa mugun kamu sannan ta bayyana kanta, kuma garin jinya ya cinye duk abin da ya tara, sai gidaje kawai suka tsira. Duk mai imani ya ga yadda baba ya koma sai ya zubda masa da ƙwalla. Bayan tsawon jinya ya koma ga mahaliccinsa, amma bai bar mana abin kunya ba in banda auri saki da ya aikata. Shi ma kafin ya rasu ya tuba, hakan ba macen da ya taɓa haihuwa da ita. Mu kenan ɗiyoyinsa. Dangin mahaifinmu sun zo ganin ya rasu, wai sai an ba su haƙƙinsu don suna da gadonsa, alhalin sun sani ba su da shi. Son zuciya ne kawai irin nasu. Ganin lamarin zai janyo rigima har da shirin zuwa kotu, sai na cewa Umma ta ba su abin da suke so. Mun haɗu da su gaban wanda baya barci bare gyangyaɗi. Haka kuwa aka yi, aka ba su sauran, aka raba mana nawa, aka bani na Mahmud kuwa Hubbi ya killace masa ya haɗa masa da na wajen mamanmu, shine ya gina masa kamfani wanda yake jagoranta a yanzu. Shi ma bai san cewa nashi ba ne sai bayan aurensa da Lubabatu Hubbi ke sanar mishi. Tun daga haihuwar Rumasa'u ban koma samun rabo ba, sai masifar ciwon mara wanda muka yi maganin asibiti har muka gaji. A ƙarshe muka koma wurin baba malam ya soma bani ayoyin Alkur'ani ina sha. To a nan ne na soma ganin sauƙi har Allah ya bani rabon twins bayan mun fidda rai da samun haihuwa. Mahmud da Hamid kuwa sun dawo hannuna tun sadda na soma zuwa ofis. A nan na koma amsan sunan momin su na haƙiƙa. Hubbi kuma Daddy, domin idan ba wanda ya sani ba ɗauka yake mu muka haife su. Mahmud ya soma ɗabi'ar banza tun baba na da rai, har yake nuna masa da ya bari, ko shi da ya yi zamani bai ga yadda ya koma ba, balle shi da yanzu yake kan tasowa. Sai kamar ya bari kwanaki kaɗan ya dawo ruwa, amma lokacin bai soma shaye-shaye ba, tsabar jin magana ne kawai gare sa, wanda a kullum Umma ke kan ba da haƙuri. Har zuwa lokacin da ya dawo hannuna suka shiga matakin sakandare. To a lokacin ya ƙuna bai taka ƙauri ba, har ya zamo abin da kika gani da idanunki, wanda yanzu ya soma nutsuwa domin kaso 80 na daga halin sa yanzu ya watsar da su. To daughter, wannan shine dangantakar mu da juna, tushe ɗaya muka fito, masu riƙon zumunci. Ikon Allah Mommy, labarin ku ya burge ni, sai dai rayuwa a arzikin baba ya tsaya min a rai. Ya Allah ka wa dukkan bawan musulmi da irin wannan rayuwar mara ɓullewa. Amin daughter. Mommy, to meye silar kiran uncle da kika yi da aminin ki? Yana faranta min fiye da Mahmud. Ban taɓa ce masa ya min kaza ya musa min ba. Ko me na ɗora sa a kai zai aikata cikin ladabi tamkar ni na haife sa, kuma bai taɓa sanarwa da abokansa cewa Umma ce mahaifiyarsa ba, don komai ya taso mominsa dai mominsa. Wannan dalili ni ma na ɗauke sa ɗa ba ƙani ba. Haka Huffi renon ɗiyoyi yake musu ba na ƙanni ba. Ai na san ke ma shaida ce akan haka. Yi Mommy, domin Daddy uban kowa ne ko da babu dangantakar komai. My daughter kenan. Wallahi Mommy, lamarin zamantakewar naku ya burge ni ainun. Sai na ji ni ma zan yi wa su twins riƙon ɗiyoyi, kuma idan na yi aure duk zan kwashe su na rene su tamkar yadda kuka yi wa su uncle. My daughter kenan, matar aure wata rana, Mommy ta ambata cikin murmushi. Kulle fuska ta ta yi tare da barin ɗakin da gudu, wai zancen ya bata kunya. Ruma ce durƙushe gaban su tana musu magana, su kuwa sai motsa kai suke yi alamar amsa. Yauwa yarana, kada fa ku mance sunan nawa kun ji? To Ummi, suka amsa tare. Cikin farin ciki take sauke kowannen su kiss a kuncinsa, sannan ta buɗe bag ɗinta ta fiddo da ledar chocolate ta bawa kowa leda ɗaya suka fice cikin ihun murna. To Ummi, ni baki bani ba. Da sauri ta juyo, Hamid ne tsaye. A hanzarce ta janyo long hijab ta zira saboda towel ne kaɗai a jikinta. Ta rusuna kaɗan ta ce, "Uncle, an tashi lafiya?" "Lafiya lau Ummi," ya amsa cikin jan siririyar dariya. Ita ma dariya ta yi, "Allah uncle, burina in zamo irin Mommy wacce za ta raini su mama kamar yadda ta yi muku." "Anya za ki iya kuwa Ummi?" "Uncle, ka ƙarfafa min gwiwa shine zai koma sanya min jajircewa har na kai ga cikar burina." "To Allah ya miki jagora." "Amin ya rabbi. Ki fito, kowa kammala shiryawa, ke kaɗai ake jira." "Uncle, ba dai har da kai za a ba." "In ba a je da ni ba, na tabbata ke kanki ba za ki farin ciki da tafiyar ba." "Wallahi farin ciki zan yi tunda na san yanzu ba kamar da bace. Ruma, kin daina so na ko? Ai daman can ba so tsakanin Ba so tsakaninmu, ƙauna ce kawai mai cike da shaƙuwa. Ok, yanzu babu ƙaunar kenan. Da ita fa, amma ta sanya jallo na ban mamaki. Kamar ya furta cikin daurewa. Uncle kenan, mijin Anty Labi, ta ambata cikin dariya. Matsowa ya dab da ita, ta yi hanzarin ja baya kafin ya riƙo kafaɗarta. Ta fita da gudu ta bedroom da gudu ta kulle. Ya jima zaune jiran ta fito amma ta ƙi fitowa. Ganin hakan na kuma ɓata musu lokaci sai ya fice ya sami Momi tsaye tana gyara zama agogon tsintsiyar hannunta. Momi, ɗiyarki na son mu yi dare a hanya domin ta shige toilet ta ƙi fitowa. Kai ka kora ta na sani, amma ka zo rubuce rubuce da kai kana gulma. Ja baya riƙe da bakinsa harara ta zabga masa ta wuce zuwa room ɗin Ruma, ta same ta tana fesa turare. A'a, dama kin shirya Hamid ya zo kawo min gulma. Momi, me ya ce miki ne? Abin da kika san kin aikata mana. Allah bai masa komai ba. Ok, na ji, wuce mu je don lokaci na kuma ƙurewa. Wai Momi, tare da uncle za mu je? Idan za ki iya direbin ɗin ai sai ya yi zaman sa. Ga Abi, ai shi zai iya. Iyalansa zai ɗauka. Ko so kike mu je mu takura su? Kan Momi, Abi kan ba ruwansa. To ni na ce da ruwansa har da tsakinsa uwar surutu. Wayyo Momi na. Na ga kamar kina jin faɗa ne yau. A'a, dambe nake ji. Dariya sosai Ruma ta ƙyalƙyale da shi. Murmushin Momi ta yi tare da janyo hannunta suka fito suka sami Hamid tsaye kamar soja a tsakiyar falo. Rawa Ruma ta ɗage masa ya ware ido. Ta kanne masa ido tana mai ƙanƙame hannun Momi. Allah ina ganin sai na zane ɗiyarki Momi. Kun fi kusa. Ni ba ruwana da lamarin ku, an jima kaɗan ku bani kunya. Ka ji ko uncle? Idan na fashe miki baki zaki san uncle ne. I'm sorry my uncle. Hawara ya watsa mata ta koma ta kama kunni alamar ba haƙuri. Matsa min na wuce, idan kun gama shiriritar ku kwa same ni a mota. Ai Momi kafar ki kafa na, dan yanzu uncle ya daina lele na. Ta ambata tare da yi wa Hamid gwalo ba tare da Momi ta gani ba. Girgiza kai yayi ya cije lips ɗinsa. Ruma dai ta gama raina ne, ya furta a hankali tare da rufa musu baya. Dadi da Mahmud har wajen gate suka biyo motocin, wanda ɗaya Abi ne da iyalansa, ɗaya kuwa su Momi ke ciki. Sai da suka ga ficewarsu a layin sannan suka shigo ciki. Dadi ya dubi Mahmud bayan sun shigo a falo ya ce, "Me yasa kake haka ne Mahmud? Komai fa na duniya ɗan haƙuri ne, domin in mu ne yau ba mu ba ne gobe. Dan Allah kai haƙuri ka gyara mu'amalarka da dangin mahaifinka, domin ko ya suke su ne dai adonka, wanda bai da su rayuwar ƙunci ya aure sa. Dan Allah ka sanya wa zuciyarka salama, ka ji ko?" To Dadi, zan duba lamarin, domin ba zan yi maka alƙawarin zuwa gare su nan kusa ba, saboda na san ba zan cika ba. Mahmudu kenan, yaron Umma. Allah Dadi, ku ɗin kun ishe ni ado a ko'ina, domin idan ba dan Momi na tuna min da su ba, wallahi da mantawa ma zan yi da su. Ina da ma wa'yansu dangi a Bauchi. Yaron Umma, Umma, halinka tsaf irin na Umma, dan ita ma har yau haushinsu take ji. Kuma idan kana son su yi faɗa ka taɓo labarin su. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.